Alhamdulillah, shi ne na farko da Allah ya zagayo da mu wannan shekara mai albarka, kuma da ranmu da lafiyarmu kuma aka yi da mu. Ina gode wa Allah da wannan rana. Allah shi ne shaida, ban san irin farin cikin da zan nuna a wannan rana. Ban sani ba, sai dai ce alhamdulillah, Allah mun gode ma, kuma Allah ya bani iko a wannan rana saboda mataimakin shugaba ya ba mu ikon kusanta da Annabi alaihi salatu wasalam, ni abin da za mu burge shi da kusanta da shi da al'umma Annabi.
Sai da menene saƙonki ga 'yan gida da suka zo daga sassa mabambanta wajen maulidi?
Alhamdulillah, ina musu farin ciki saboda ba wai in ce musu mun gayyace su ba ne, saboda duk masoyin Annabi, ina daɗa faɗe, aka ce maka ka zo mu haɗu a wani guri za mu ambaci manzon Allah, saɓanin wani abu na duniya, abin kasara wanda ya gayyace ka ne babba ka da masoyin da ya fi wanda ya gayyace ka a wani hidima ta Sayyidina Rasulullah ko ya koyar da kai ya ce ka zo ka hau, wannan ita ce mafita. Sannan ina ci musu fatan alkhairi, Allah ya mai da su cikin aminci da karamcin shugaba. Shugaba ya fi yabawa da zuwan da suka yi, kuma Allah ya kai su gida lafiya, kuma Allah ya ƙara mana kusanci ga Annabi daga yanzu har zuwa ƙarshen rayuwar mu, kuma Allah ya sa mu cika da
Sai da kamar yadda muka saba duk shekara, 'yan uwa wanda suke gida za su so su ji muryanki ko da baiti ɗaya biyu ne ki faɗa musu.
Alhamdulillah.
Wai ina na ma'aiki, ina na ma'aiki, gani majini ta ce ga ta nan. Ku taya ni faɗa mana nan da nan yadda duk muka ce masa gafunan. Da wa kuka gaisa ‘yan uwa?
Yau ne fake yau mun rasul, duk masoya Annabi mun fito.
Wai ina tafiyayyin ne suke, na rikakkun wai a ina kuke? Yan gani kashe ni ina kuke, a ma'aiki ba a tsallake. Yan ma'aiki za mu yi dandazo, mu haɗo gayya ta mukar hazo. Jazabar so
Ba ta yin gizo, ko an danne sai ta fito.
Dawa kuka gaisa ‘yan uwa?
Yau ne fake yau mun rasul, duk masoya Annabi mun fito.
Alhamdulillah, alhamdulillah.